Kokowa ta bana, innahu min Sulaimana. Babu shakka wannan labari da nake baku da ɗumi-ɗumi ne a cikin wannan sahiya ta Lahadi. Babu shakka wannan labari kamar yadda kuka ji shi, ina tabbatar san muku cewa Adam Sumana, wanda yake ɗan jihar Tawa na, ana tabbatar san muku cewa Adam Sumana ya samu matsayi na deuxième DTN na biyu a cikin ƙasarmu Nijar. Babu shakka Adam Sumana tare da shi za a gudanar da kokowar da za a jagoranci a can birnin Agadas 22 ga wata mai shirin kamawa can shine Desambar. Babu shakka 22 garai wanda za a fara kokowar gargajiya a cikin ƙasarmu Nijar. Babu shakka Adam Sumana shine a deuxième DTN na ƙasa wanda za a jagoranta wannan tahiya ta Agadas, inda Malam Barka Koda shine a shugaba na Adam, wanda shike shine akai garai, shine a deuxième kinai. Babu shakka Adam Sumana ya samu shiga a cikin wannan shekara wadda ta zo a cikin 2023, wadda ta zaka da abubuwa iri-iri daban-daban na sassakiya, kamar yadda kuka ga Adam Sumana ya samu wannan matsayi. Babu shakka in kuka ɗauka daga Idi na mata da acan Hilinge Tillabéri da Alhaji Abdu na mata da Addoso, babu shakka wannan shekara ku kama kanku, tun da dai iko ya samu, ikon soja na sai wanda muka ga dama. Dalilin haka Idi na mata, Abdu na mata, bana in Allah bai kashe mu ba, sai ya yi hawa uku ga ini guda, saboda a gwada mai cikakken iko. Dalilin haka muke fatan Ubangiji Allah ka ba da lokaci, kuma Allah ka ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu Nijar. Babu shakka kokowa da za a yi ƙasarmu Nijar lokaci ya zaka, tunda duk inda aka magana watanni yau an kai ga kwanaki, sai a ce Allah dai shi gwada mana lokaci. Allah ya sa kuma da mu za a yi, kuma dukkan 'yan kokowa waɗanda ba su samun halarta wannan shekara ta bana a can Agadas, in kun ka ɗauka kamar Tasi Usani na Zandar, Ubangiji Allah shi ba shi lahiya. Sa'an nan da raƙumi gabanka da ƙarhi amali mai tahiyar ƙasaita Aibo Hassan, shi ma bai samun halarta wannan kokowa ta bana. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ya kawo musu lahiya. Babu shakka Adam Sumana, abin da Allah ya yi annabi sai ceto. Babu shakka Adam Sumana ya samu wannan matsayi, inda Ali Zangina shi ma ya samu entraîneur na ƙasa, deuxième entraîneur na ƙasa, inda Ibrahim Mamman Ibrahim ya samu premier entraîneur. Deuxième shine Ali Zangina ya hito daga Tawa. In kuka koma can birnin Tawa, sannan za ku iske Hamidu ɗan Ummana na coach, shi ma ya samu matsayin coach na biyu ne, shine Yahaya Kaka. Saboda haka sai mu ce wannan shekara ta zaka da juyi, ta zaka da juyi da abubuwa irin na mamaki wanda za a ba da tarihin su kamar yadda Allah ya ce. Dan haka wa man qaddara Allah haqa qadarihi, duk abin da Allah ya hukunta babu shakka sai an yi shi. To Ubangiji Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya a cikin ƙasar mu Nijar. Daga na kuma mai da la'ilu gugubta buzan ke tura muku wannan labari a wannan marece na Lahadi. Babu shakka ƙungiya tsohon 'yan kokowa na ƙasarmu Nijar, babu shakka wannan sati da ya wuce, babu shakka sun zo da kansu sun ga wannan shugaban ƙasa na sojoji Abdulrahman Tchiani, inda suka ba da tasu gudunmuwa ga dukkan 'yan tsohon 'yan kokowa na ƙasarmu Nijar gaba ɗaya. Ba a ɗebe kowa ba wanda dai suka bar kokowa. Wannan ƙungiya ta tsohon 'yan kokowa ita ce ƙungiya wadda ta ba da kuɗi, gudunmuwar kuɗi zunzurutu jika 100 a hadda 10, jika 100 hadda 10, wanda sun ka hahaɗa gaba ɗaya aka taimaki shugaban ƙasa shine Abdulrahman Tchiani. Babu shakka a cikin gwagwarmayar da aka yi na cikin wannan ƙasa, babu shakka ƙungiyar kokowa ƙungiya tsohon 'yan kokowa na ƙasa suka ce ba za a bar su baya ba bisa ga wannan ƙwarya ta gidauniya da aka yi ta gudunmuwa. Babu shakka sun sa nasu ƙoƙari a cikin wannan ƙasa tamu Nijar. Ubangiji Allah shi ba ƙasarmu zaman lahiya kamar yadda kowane ɗan ƙasa ke addu'a. Allah ka ba ƙasarmu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Babu shakka wannan tsohon 'yan kokowa sun gudanar da wannan tahiya wadda sun ka ba da nasu taimako saboda su ma a san da su cikin wannan ƙasa. Babu shakka kahin wannan lokaci shi suna tura sahihiyar godiya ga dukkan tsohon 'yan kokowa. Alhaji Ali Ɗan Malam ya ce hina yi ma tsohon 'yan kokowa godiya da suka ba da tasu gudunmuwa su ma saboda kar a bar su baya a cikin wannan ƙasa tamu Nijar. Dalilin haka muke tura wannan labari kamar yadda kuka je shi daga naku Manu Mai Dala'ilu Kugub Cabuza, nake tura muku wannan labari a wannan sahiya ta Lahadi. Assalamu alaikum.